Yahudu da Nasara ba da su taɓa yadda da kai ba hatta tattabi a millatahum, sai ka bi hanyarsu, aƙidarsu, addininsu, tsarin rayuwarsu. In ka ga ba wannan tsanan, to ka binciki kai rayuwarka. Amma in dai za ka bayyanar da addini, in dai za ka nuna kai mai addini ne, wallahi ba yadda da a yi su soka. Ba da su soka ba, Allah ce ba da su soka ba. Shi yasa ka'idar da Allah ya bayar, in sun yarda a zauna lafiya, a yi zaman lafiya, ku kyautata musu, ku mutunta musu, a yi komi na zamantakewan yau da gobe cikin alkai. Amma wai su ƙaunace ka, a'a. Yanzu kan kowa ai ya bayyana mishi. Wallahi ko hula ce aka ce wannan hulan da sunan musulunci ne, ba sa santa. Ko hula ce, in dai hular an nasabta mata musulunci, wallahi ba sa ƙaunarta. Kuma ba wani mai dabaran da ya isa ya zo, ba wani mai dabaran da ya isa ya zo ya canza wannan, saboda abun a cikin jininsu yake, a cikin jininsu yake. So amma wannan bayi hana idan sun yarda a zauna lafiya, a zauna lafiya. La yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim.
لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم ولم يخرجوكم لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من ديارهم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين.
Ka duba addinin adalci na musulunci. Allah ya ce la yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid dini. Allah bai hane ku ba ga kafiran da ba su yaƙe ku akan addinin ku ba. Walam yukhrijukum min diyarikum, ba su fidda ku daga gidajenku suka tilasta muku gudun hijira ba. An tabarruhum wa tuqsitu ilaihim, ku kyautata musu. Bayi da lafiya yana bukatan magani, ku taimaka ku saya mishi magani, ku yi musu adalci cikin zamantakewa. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, Allah yana son masu adalci. Matukar suka yarda wannan dafin suka danne suka ce a zauna lafiya, Allah ce ku zauna lafiya. Amma dai wai su ƙaunace ka, kar wannan ya yaudare ka, kar wannan ya yaudare ka, ba zai yiwu ba. Cewa Allah walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi a millata. Sautin Qur'ani, sautin Qur'ani, sautin Qur'ani ba su so. Wakalar ladhina kafaru la tasma'u li hadha alqur'ani wal fihi.
وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون.
Wakalar ladhina kafaru, Allah ya ce kafirai suka ce la tasma'u li hadha alqur'an, kar ku yadda ku saurari alqur'ani. Yana damun su ko bai damun su? La tasma'u li hadha alquran, kar ku yadda ku saurari wannan alqur'anin, wal fihi, ku yi hayaniya in ana karanta shi, la'allakum taglibun, ko za ku yi galaba a daina. Yana damun su ko bai damun su? Yana damun su. Allah ya samu dace. Wa idza dhukira Allah, Allah ce idan aka ambaci Allah wahdahu shi kadai, ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah, zukatan waɗanda ba su yi imani da lahira ba sai kyama da tsana. Allah ya ce sai bayyana a cikin zukatansu, zukatan sai hankalinsu ya tashi. Wa idza dhukira alladhina min dunihi, idan kuma aka ambaci wani koma bayan Allah, idza hum yastabshirun, Allah ce sai gansu a cikin far'a da annashuwa. Shi duk abin da za a yi a kawo maganan wani Allah, amma kar a kawo na Allah. Zai ce maka ɗan zafin kan addini. Ko sallah ba kake akan lokaci kai ɗan zafin kan addini. In zaka ce abu kaza baki wannan ai zafin kan addini, kuma wallahi kai ka rasa shi daɗin me ya ji a duniya. Nan zafin kan addini ne. Wani ne irin Wannan garnakakkun 'yan bokon da ba san addinin nan ba. To shi matarsa tana da irin customers, irin yara na kasuwa da sauransu. Saboda kullun gidan hada-hada ake, wannan ya zo ya shiga, wannan ya zo ya shiga. Wata rana ya yi bako. To bakon da ya zo sai ya ga wani a tsaye a gefe. To ya ɗauka shi yallaɓoi zai gama da wannan kafin ya saurare shi. Sai ce, "No, wannan bakon hajiya ne. Bakon hajiya ne. Shi ba wani abun nan, kawai ta shiga. Ku shiga kawai ku je ku samu hajiya." To wannan ma an ce ba kyau, ce wai zafin kan addini. A je a samu hajiya. Kuma ba ruwansa. Ai a yi hakan, yallaɓoi, ba ra'ayinka ba ne, Allah ne ya hana. Ko kai kana so a yi haka, Allah ya ce ba yi so. Dokar ta faro ne daga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan akwai waɗanda suka fi kowa tsarki a duniya, ai sahabban Annabi. To su ma Allah ya hana su shiga gidansa sai in da hijabi, sai in da shamaki. Aka tambayi Annabi aka ce, "A fara'aital hamwa?" Manzo Allah, to irin ƙanin miji, 'yan uwan miji, ya ce, "Ai mutuwa kenan." Wani kuma kwalik ɗin matarsa ne zai dinga ɗauko mishi ita daga ofis yana kawo mishi ita gida. In sun iso ƙofar gida ya fito su gaisa, ya ce, "To na gode," shi kenan. Kuma yanzu kaga bayanin da muke yi, shi yana ganin mu ne ba mu san me muke yi ba. To me a ciki? Malam, wallahi ba zaluncin da za ka ma kanka a rayuwa kamar ka ƙi sanin addini. Su yanzu irin masu wannan duk abin da Turawa suka yadda rayuwa ne, to shi ma ya yadda rayuwa ne. Kun gani? Duk abin da Turawa suka yadda shi ne rayuwa, to shi a gunsa shi ne rayuwa. Addininsa ya yi daidai da shi, al'adarsa ta saba, wannan duk can muku. Shi dai ganin rayuwa ingantacciya. Wani kuma abokin yarsa ne yake zuwa gida. Zai je ya shiga ɗakin yarinyan. Wane ne wannan? Ta ce, "Daddy, friend ɗina ne." Suna ɗan darasi, shikenan sai su wuce kuma su shiga cikin gida. Friend ɗinta. In za ta tafi kasuwa ko wani abu, shi zai raka ta. Za su ce, "Daddy, to bari mu tafi." Ce, "To sai kun dawo." Yana faruwa ko bai faruwa? Yana faruwa. Sosai. Friend ɗinta ne. Yanzu kaga mu abun yana ba mu dariya. Wallahi su kuma yanzu mu ne muke ba su dariya. Irin to me a ciki? Me a ciki? Baka ga me a ciki ba.